أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 25 ga watan Ramadan, Hijira ta 1446, ya dace da 25 ga watan uku shekara ta 2025. Muna ƙarshen Suratul Ahzab, suratul Zukhruf, kuma za mu ci gaba daga aya ta 66 insha Allah. Ƙarshen suratul Zukhruf yana ɗauke da bayanin bukatun 'yan wuta. Allah Maɗaukaki ya kawo bayani a game da bukatun 'yan wuta a ƙarshen suratul Zukhruf. Allah ka tsare mu daga shiganta. Me Allah ya ce? Hal yanzuruna?
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Hal yanzuruna illa sa'ata, wato ma yanzuruna, ai babu abin da mutane suke jira face sa'ar ƙarshen duniya kawai. Ita ce kawai take gabanmu. So da kake gani dare ya zo ya wuce, yini ya zo ya wuce, ina muka dosa? Ƙarshen duniya. Shine abin da Allah yake cewa ai babu abin da mutane suke jira face sa'ar ƙarshen duniya. Ita kuma sa'ar ƙarshen duniya tana da abin tsoro. An ta'tiyahum baghtatan, tana iya zuwa kwatsam, domin babu wanda ya san lokacin zuwanta in ba Allah ba. Tana iya faɗowa lokacin da baka tsammani. Sai Allah ya ce wa hum la yash'uruna, alhali su mutane wato ba su san za ta aukun ba, kawai sai ta auku. Kuma yadda ka ji Allah ya faɗa a nan, haka ya faɗa a gurare da yawa a cikin Alkur'ani. Ita sa'ar ƙarshe babu wanda ya san ranar zuwanta sai Allah. Kuma in ta tashi zuwa ba zata take, haka Allah ya faɗa mana. Lokacin da ba ka tsammanin duniya za ta tashi, a lokacin take tashi. Shi yasa Allah ya ce hum la yash'urun, saboda haka mutane ba su ma sakankancewa. Sai dai kawai me zai faru? Yanda muna kullan nadami, bayan duniyar ta tashi sai nadama, don babu abin da ya rage mu dan adam sai nadama. Allah ka tsare mu. Daga cikin abin da ke nuna munin makoma a kiyama, Allah ya kawo wannan bayani na gaba, ya ce al'akhillahu.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Wallahi idan akwai abin da musulmi zai tsare ya ma iya makansa tabbacin zai tsira a kiyama, to babu kamar bayanin Allah da ya zo a wannan aya, saboda shine babban haɗari da yake gaban ɗan adam. Menene wanda za ka tsare wanda a dalilinsa ko da a gobe ne kiyama ta tsaya baka da fargaba? Wallahi abu ɗaya ne kawai, shine ka duba alaƙarka da mutane, me musabbabin shi? Alaƙarka da mahaifinka, alaƙarka da 'ya'yanka, alaƙarka da abokanka, wato hulɗa da ke tsakaninka da mutane, soyayya da ta haɗa ka da wasu, shin wannan soyayyar akwai Allah a ciki ko babu? Wannan shi ne kaɗai, babu ko shakka. Limaza tuhibbu fulan, don me kake son wani? Don me kake son wani? Idan ka dubi amsa za ka iya ganewa, saboda mai gaskiya ne, saboda mai amana ne, saboda mai kulawa da ibada ne. To kaga wannan soyayyar babu shakka ta Allah ce ko? To ka duba tun yanzu. Shi yasa Allah ya ce al-akhillau yawma izin, masoya juna su ne al-akhillau. A wannan ranar da duniya ta ƙare, ba'aduhum li ba'din aduwwun, sashi makiyan sashi ne. Saboda haka misali a yau ni da kai abokai ne na kud da kud, amma da lahira ta tsaya a gobe babu wanda na tsani ganinsa kamar kai, saboda haɗuwar mu ba ta Allah ba ce. Shi yasa Allah ya ce in ka ga masoya juna wato sun samu kwanciyar hankali bayan tsayuwar sa'a, to almuttaquna masu tsoron Allah ne. Kaga Allah ya riga ya haɗa komai a wurin. Almuttaqin masu kiyaye Allah. Saboda haka idan kana son aboki saboda abokin mai sallah ne, ai kaga yana kiyayewa. Kana son aboki saboda abokin yana ƙoƙarin azumi, yana kiyayewa. Kana son aboki saboda abokin yana son abin da ya shafi sunnar Manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
kaga wannan yana kiyayewa. Shi yasa Allah ya ce illal muttaqin, sai masu kiyaye Allah.
Saboda haka yasa kamar misali Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 10 shafin 607 ya ce man ahabba insanan, idan kana son mutum sai ka binciki zuciyarka, me yasa kake son shi? Ya ce likaunihi yuti, sai ka ga kana son shi ne saboda yana yawan maka kyauta, yana yawan maka kyauta. To wannan kyauta ai babu laifi idan mutum yana maka kyauta, zuciyarka tana son shi. Sai Ibn Taymiyya ce to ba wannan kyautan ake ba, wannan soyayyar bace. In kaga zuciyarka tana son shi saboda yana ma kyauta, fa ma ahabba illa lata, a kyautan kake so ba shi ba. Domin daga ranar da ya daina baka kyautan zaka koma kinsa. So kaga kenan zaka tambayi kanka me yasa nake son wani. Saboda haka ya ce innahu yuhibbu man yutihi lillah. Idan aka tambaye shi wani me yasa kake son wani, sai ce saboda yana min kyauta. Ya to kyautan kake so? Ya ce a saboda yana ban ne don Allah. Ya kai ka sani, in ji Ibn Taymiyya. Ya kai ka sani. Fa haza kazibun wa muhalun wa zurun min alqawli. Ba yanda za a yi ka ba da shaidar ikhlasi ga wani. Mai ba da shaidar ikhlasi shine Allah shi kadai. Saboda haka man ahabba insanan likaunihi yansuruhu, mutum ne yana son wani saboda yana taimakon shi, sai ya ce to wannan ba shi yake so ba. Inna ma ahabban nasra lan nasira, taimakon yake so ba mai taimakon ba. Idan kana son mutum saboda yana baka taimako, to taimakonsa ne kake so ba shi ɗin ba. Ya ce wa hadha kulluhu min ittiba'i ma tahwa al-anfusu, fa innahu lam yuhibba fil haqiqa illa ma yasul ilayhi min jalbi manfa'a. Idan kana son mutum saboda yana baka amfani, ai asali saboda amfanin da yake sowa gare ka shi yasa kake son wannan abin, shi yasa kake son wannan mutumin. Ko kuma daf'i madarra, saboda yana kawar da wata cuta gare ka, saboda ka yasa kana son shi. Kana son mutum saboda yana baka tsaro. Fa huwa inna ma ahabba tilka manfa'a wa daf'al madarra, ai abin da yake bakan shi kake so ba wai shi din ba. Sannan kuma kariyar da yake baka ita ce kake so ba shi ba. Sai cewa ala haza tajri ammatu mahabbatil khalqi ba'dihim ma'a ba'dihim. Gaba ɗaya soyayyar da take tsakanin mutane in ka ɗauke ta a wannan ma'auni zaka gane, zaka gane. Saboda haka babu wanda ba zai gane cewa alaƙarsa da mutum akwai Allah ko babu ba. In ka zauna kai tunani kurum kai ka sani, kai da kanka zaka ce kai wani mutum ne mai yawan ashar, duk in aka zauna ya ta kunduma ashar, kaga haduwar ba ta kware ba ce. Ko kuma ai wani fasiki ne, da an zauna sai yayi kaza yayi kaza, to kaga haduwar ka santa. To abin da Allah ya faɗa, duk masoya juna idan aka ce ma sa'a ta tsaya maƙiya juna ne. Duk masoya juna suna zama maƙiya juna illal muttaqina, sai waɗanda kiyaye Allah yake tsakaninsu. Saboda haka yake cewa wa inna ma yanfa'uhum, abin da yake amfanar ɗan adam a wannan lokaci fil akhirah, me yake amfanar ɗan adam a lahira? Sai ce alhubbu lillahi wa lillahi wahdahu. Ka so mutum don Allah, sannan kuma a samu a zuciyarka akwai ikhlasi. Wa amma man yarju naf'a wan nasra min shakhsin thumma yaz'umu annahu yuhibbuhu lillah, saboda mutum yana baka ko yana taimaka maka, saboda ka sai kana jin kana son shi, to wannan ba soyayya ba ne don Allah. Fa hadha min dasa'isin nufus wa nifaqil aqwali. Asali ba yanda za a yi saboda wani yana baka taimako, wannan baka taimakon ya zamanto son da kake mar so ne domin Allah, ba zai yi ba saboda wannan ba da taimakon. Wa inna ma yanfa'ul abda, me yake amfana ka? Alhubbu lillahi lima yuhibbuhu Allah min khalqihi. Kana son wannan mutumin saboda mutum ne mai kirki, babu shakka yana taimakon bayin Allah, kana iya ba da misalai. To babu shakka wannan soyayyar kana yin ta ne domin Allah, ba ma ba wai dan yana baka kai ba, a'a, yana taimakawa addini, yana taimakawa bayin Allah. Kamar misali kana son annabawa, yanzu kaga dukkan mu babu wanda ya taba ganin annabi guda ko da Annabi Muhammad, wani ma kuma farkinsa bai taba yi ba. Amma kaga a kullum Babu ɗan adam da muke tunawa kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kaga kenan ba wanda muke so irin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna son salihai irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, waliyan Allah da muka yi ta jin labarin su a cikin Alƙur'an. Don muna son su, irin su Zulqarnaini, Luqman, irin su Uzairu. Yace me yasa muke son su? Ai kaga ba mu taba ganin hotunan su ba, ba mu ma san yarukan su ba, baka ma taba gani dogo ne mutum ko gajere ba, amma kana son shi. Me yasa kake son shi? Sai ce saboda likauni hubbihim yuqarribu ila Allah, saboda son su dole ne shi yake kai mutum kusa da Allah, wa mahabbati, kuma har mutum ya samu son Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan soyayyar ita ce za ta amfane mu a kiyama.
Allahu akbar.
Saboda ka kana son mutum saboda kuna haɗuwa a wajen wa'azi, wajen tafsiri, kaga abin da ya haɗa ku addinin Allah ne. A to wannan soyayya za ta amfane ka a kiyama. Kuma an samu hadisan manzon Allah waɗanda ba za su gaza kamar sahab mutum 10 ba waɗanda suka ruwaito. Muna jin waɗannan hadisai, ba mamaki ba mu gane mahallinsu ba. To wannan ayar ita ce mahallinsu. Akwai na ɗaya hadisin Abu Umama al-Bahili. Manzon Allah ya ce man ahabba lillah azza wa jalla, wanda yake so don Allah, wa abghada lillah, wanda yake kiyayya domin Allah, wa a'ta lillah, wanda yake ɗaukan abu ya bayar domin Allah, wa mana'a lillah, kuma wanda yake hana dukiyarsa ya ki bayarwa saboda Allah. Sai manzo Allah ya ce faqad istakmala al-iman. To wannan ya hada imani gaba ɗayansa. Kaga kenan ba wai ka yadda da Allah, ka yadda da Qur'ani, ka yadda da mala'iku, wannan ba shi ba. Ko da ka haɗa arkanul iman, imaninka bai samu kamala ba sai an samu kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala, in kana son mutum a samu kana son shi ne don Allah. Idan ranka bai son mutum a samu ranka bai son shi ne don Allah. Ba haka kawai saboda kabilar shi ba, saboda mummuna ne, saboda sana'ar shi, haka kawai ka ji ranka bai son shi, to wannan ƙiyayyar ba ta da kyau. Me yasa baka son shi? Saboda mutumin nan baya bin Allah, sai ka ji ranka bai son shi. Sannan za ka ba wa mutum kyauta, ka ba shi don Allah. Wani ya zo ka ce ba zan bayar ba saboda na san ƙwaya za ka sha, ba zan bayar ba saboda giya za ka yi amfani da ita. Kaga ka hana ne don Allah. To sai annabi ya ce ka haɗa kamalar imani. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 380, da kuma sahihul jami sagir hadisi na 5841. Na biyu sai hadisin Mu'azu bin Anas, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yanda ka ji hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisin Mu'azu bin Anas, haka annabi ya faɗa: man a'ata lillahi wa mana'a lillahi wa ahabba lillahi wa abghada lillah. To sai aka samu ƙari a hadisinsa, sai annabi ya ce wa an kaha lillah, aure ma bai ba da shi ba sai don Allah. Ka ba da aure domin Allah. Saboda haka za ka ɗauki ‘yarka ka ba da aure ba don mutumin mai kuɗi ba ne, ba don mutumin yana da sarauta ba, sai don me? Saboda mai addini ne. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, abubuwa guda biyu ake dubawa, da addininsa da kyawun hali. Da ka duba kaga sun cika, sai ka ce a bashi aure. To manzon Allah sai ce faqad istakmala imanuhu, kai ma imaninka ya kammala. Wannan riwaya tana sahihu Tirmizi, hadisi na 2521. To kaga a lahira za ka yi sha'awar ganin irin wannan surikin, saboda dama Allah ne ya haɗa tsakaninku. Son Allah shi ya haɗa tsakaninku har ka iya bashi aure ko ya baka. To sai mutum na uku, Albara'u bin Azib, ya ce muna zaune da manzon Allah, wallahi sai annabi ya mana tambaya, ayyu ural Islami awsaqu, daga igiyoyin da aka ɗaura musulunci wace igiya tafi ƙarfi?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaga ya gwada cewar addinin ka yana da igiyoyi da suka ɗaure shi. In ba da waɗannan igiyoyin ba addinin sai ya wargaje. To da annabi ya yi wannan tambaya, Albara'u bin Azib ya ce faƙalu, sai sahabbai suka ce as-salatu. Ai idan akwai wata igiyar Islam mafi ƙarfi to bata wuce sallah ba.
Sai manzon Allah ya ce hasana, sallah tana da kyau, wa ma huwa bihi, kuma ba amsa ba kenan. Kaga manzon Allah yakan yi jarabawa ga sahabbansa, ashe yakan gwada ilimin su. Manzon Allah bai ce a'a kun faɗi ba, sai da ya ce hasana. Ka duba ilimi. Manzon Allah ya ce i ba shakka sallah tana da kyau, amma ba ita ba ce igiyar da ta ɗaure Islam mafi ƙarfi. Kalu, sai wani ya ce siyamu Ramadan ya rasul, muna ganin azumi ne, azumin watan Ramadan. Sai manzo Allah ya ce hasan, azumi yana da kyau, wa ma huwa bihi, kuma ba amsa ba kenan. Qalu, suka ce aljihadu, to jihadi fa? Qala, sai manzo Allah ya ce hasanun, jihadi yana da kyau, wa ma huwa bihi, amma ba amsan ba ne. Wato sai da ta kai ga dai babu wanda ya canki wannan amsar a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzon Allah ya gane ba za su iya ba, sai ya ce inna awsaqa ural iman, mafi ƙarfin igiya da ta ɗaura imanin mumini, an tuhibba lillah wa tubghiba fillah, ka so mutum don Allah kuma ka ƙi shi domin Allah. To wannan ita ce igiya mafi ƙarfi wanda ta ɗaure addinin Allah gaba ɗayansa. Hadisin yana Sahihul Jami, hadisin 2009, yana Sahihu Targhib, hadisi na 330. Mutum na huɗu, Suwaidu bin Muqarrin, ya ce muna zaune tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kaga kenan annabi ya yi irin wannan jarabawar ba sau ɗaya ba. Manzon Allah sai ya ce atadruna ayyu ural imani awsaqu? Ko kun san igiyar imani daga cikin igiyoyin imani wanda ya fi ƙarfi? Kaga sai yake nuna maka da al-islam da al-iman suna interaction. Idan aka samu al-islam kadai, ya ɗauki ma'anar al-iman. Idan an samu al-iman kadai, ya ɗauki ma'anar al-islam. Domin a waɗancan hadisan manzon Allah ya ce ayyu ural islam, amma a wannan hadisin, hadisin Suwaid bin Muqarrin, manzon Allah ya ce ayyu ural iman. Saboda haka wani lokaci sai a kira al-iman ana nufin al-islam, wani lokacin a kira al-islam ana nufin al-iman. Faƙalu, sahabai suka ce as-salatu ya Rasulallah, ai igiyar imani mafi ƙarfi ita ce sallah. Faƙalu, sai annabi ya ce inna salata la hasanatun, lallai sallah tana da kyau, wa ma hiya biha, kuma ba ita ce igiya mafi ƙarfi na imani ba. Faƙalu, suka ce aljihadu, ko dai jihadi ne? Faƙalu, sai manzo Allah ya ce innal jihada la hasanun wa ma huwa bihi. Faƙala Rasulullah, wani ya ce alhajji, to aikin hajji fa? Kaga wannan kalmar ta zo a wancan riwayar ba. Sai manzon Allah ya ce hasanun, aikin hajji abu ne mai kyau, wa laysa bihi, kuma ba shi ba ne. Faqalu, suka ce asiyam, azumi fa? Manzon Allah ya ce asiyamu la hasanun wa laysa bihi, azumi abu ne mai kyau amma dai ba shine amsar ba. Sai manzon Allah ya ba su amsa: awsaqu ural iman an tuhibba lillah wa tubghida lillah wa tubghida lahu. Yanzu kaga a wancan riwaya ce wa tubghida fillah. Wato duk yadda za a yi, idan soyayya ce tsakaninka da duk wani ɗan adam, ta samu wannan soyayya ta ginu akan son Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Babanka ne, ɗanka ne, ƙaninka ne, abokinka ne, duk wanda za ka so shi a duniya, ka gina wannan soyayyar akan addinin Allah. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tuhibba lillah, ka so ka yi soyayya domin Allah, ka yi ƙiyayya domin Allah. Ai kaga Annabi Ibrahim ya rabu ma da iyayensa, ya rabu da uwa da uba saboda me? Saboda Allah. To ya nuna maka ashe duk alaƙar da take tsakanin ɗan adam da ɗan adam dole sai an samu addini a tsakani. In babu addini, mutum sai ya yi nadama. To na biyar, akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, shi ma ya ba da labarin haka yanda waɗancan sahabbai suka ba da labari. Annabi ya yi jarabawa ga sahabbai wanda a ƙarshe sai manzon Allah yake ba su amsa. Domin waɗannan hadisi sahabbai da suka ba da labarin nan, da Albara'u bin Azib da Suwaid bin Muqarrin, sannan ga Abu Zar al-Ghifari, duk sun tabbatar a lokacin da annabi ya wannan tambayar babu wanda ya ba da amsa. A hadisin Abu Zarri sai manzon Allah ya ce awsaqu ural iman almuwalatu fillah wal mu'adatu fillah wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Ka jibinci mutum saboda Allah, ka yi ƙiyayya da shi saboda Allah, ka so mutum don Allah, ka ji zuciyarka tana tsanar mutum saboda Allah. To.
Waɗannan hadisan gaba ɗayansu sun inganta daga manzon Allah. Kamar misali hadisin Abu Zarri yana Sahihul Jami, hadisi na 2539.
صلى الله عليه.
Akwai riwaya mata Abdullahi bin Mas'ud. Kamar misali shi hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ɗan zo da bambanci. Me bambancin? Saboda annabi ya mar tambaya ne shi kadai. Kaga waɗancan duka annabi yana tambaya ne a majalisi. Amma Abdullahi bin Mas'ud ya ce da kaltu ala nabi, na shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce ya ibn Mas'udin, ya kai dan Mas'udu, ayyu ural imani awsaqu, wani igiya ne na imani wanda ya fi ƙarfi? Sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kaga Abu Zar Gifari bai canki canki ba, da ya ce Allah da manzo suka fi sani, kai tsaye kawai sai manzon Allah ya bashi amsa. Ya ce awsaqu ural islam. Kaga ya fara da iman sai ya ba da amsa da al-islam. Awsaqu ural islam al-wilayatu fillah wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Ka jibinci mutum saboda Allah, ka so mutum domin Allah, ka ƙi mutum domin Allah. Shi ma hadisinsa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1728. Akwai hadisi Abdullahi bin Umar wanda manzon Allah Abdullahi bin Umar yake cewa ahibba fillah wa abghid fillah, ka so mutum don Allah, ka ƙi mutum don Allah, wa wali fillah wa adi fillah, ka yi ƙiyayya domin Allah, ka yi soyayya ka domin Allah, ka jibinci mutum don Allah, ka ƙaurace mai don Allah. Sai ce fa innahu la tunalu wilayatullahi illa bizalika. Ba wanda ya isa ya zama waliyi wallahi sai ya cimma waɗannan. Ba wanda ya isa ya zama waliyin Allah, ba a samun taimakon Allah sai an cimma waɗannan. Wala yajidu rajulun ta'amal iman. Abdullahi bin Umar ya ce kuma babu wani mutumin da zai samu ɗanɗanon imani wa in kathurat salatuhu wa siyamuhu, komai yawan sallarsa, komai yawan azuminsa, hatta ya kuna kazalika, sai ya zama haka. Saboda ka duk yawan ibadarka, idan baka dubi soyayyar da ke tsakaninka da mutane, baka dubi matsayinta ba, to kai da Allah, kai da samun jibintar Allah abu ne wanda ba zai yiwu a duniya ba bare a lahira. Wasarat mu'akhazatun nasi fi amri duniya. Shine Abdullah bin Umar ya ce in ka lura su mutane abin da ke hada su kawai al'amarin duniya ne, amma idan aka ce za a kawo Allah, wanda sai zamanto suna kaucewa. Yanda Abdullah bin Umar ya yi mana nasiha, haka nan Abdullah bin Abbas ya yi mana nasiha. Sannan mutum na tara kenan. Na goma shine Ubadatu bin Samiti. Hadisinsa yake cewa, don alhadisul qudusi ne, Allah da kansa ya ce haqqat mahabbati, soyayya ta ta wajaba lil mutahabbina fiya, ga waɗanda ke son juna saboda ni. Saboda ka in kana son wani saboda Allah, to kar ma kai shakka Allah yana son ka.
الله أكبر.
Wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiya, sai Allah ya ce waɗanda za su ziyarci juna saboda so na kurum, Allah ya ce waɗannan soyayya ta ta wajaba a kansu. Sai Allah ya ce wa haqqat mahabbati lil mutabazilina fiya, waɗanda za su ɗauki dukiyarsu su ɓatar kawai domin Allah, Allah ya ce to soyayya ta gare su ya zama dole. Sai ce wa haqqat mahabbati lil mutasafina, wato soyayya ta ta wajaba ga mutanen da ke daidaita sahu a sallah, saboda ai son Allah ya haɗa ku a masallaci. Son Allah ya haɗa ku a masallaci, ka kawo kafanka, wancan ya kawo kafa, aka haɗa almutawasilin. To ai da kuka haɗa kafan nan sai Allah ya wajabta soyayyarsa a kawunan.
الله أكبر.
Kaga kenan duk abin da ya zama kusantar ka ga mutum idan Allah ne, to babu shakka wannan kusanta za ta amfani ka a lahira. Wannan hadisin yana Sahihul Jami Sagir, hadisi na 4321. Don haka yasa Ibnu Hajar a Fathul Bari, yana mujallar na farko, shafi na 58, yake cewa minal imani aidan an yubghaba li akhihi ma yubghaba li nafsihi min ash-sharri. Abinda baka so ma kanka, ka ji baka so ma dan uwanka musulmi ya same shi. Wannan duk yana cikin ƙarƙashin waɗancan hadisai da muka karanta. Don haka in ka dubi Suratul Mujadala, Aya ta 22 nan Allah ya karkare magana, wanda ko da babu waɗannan hadisai ma magana ta ƙare. Me Allah ya ce? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka taɓa samun mutanen da suke yadda akwai Allah, akwai lahira, yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, sannan ka samu suna son wanda ya saba ma Allah da manzon Allah. Ba za ka taɓa samu ba. Ashe kaga idan imani ya dasu a zuciya, mu'amala da fasiki ba zai ma yiwu ba. Duk mutumin da ya ga yana hulɗa da fasikai, yana al'amura na saɓon Allah, maganar imanin sama tun farko tukuna imanin bai dasu ba. Ai abin da ya sa annabi ya ce abin da ke ɗaure imanin, saboda idan aka ɗaure imani sai imanin naka ya tabbata. To ba abin da zai ɗaure maka imani kamar ka auna mu'amalarka da mutane, ka daidaita shi akan son Allah da son manzon Allah.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Sai Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan a samu yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, suna son wanda ya saba ma Allah da manzonsa. Allah ce ba zai yi ba. Sai Allah ya ba mu ma misali, walau kanu aba'ahu, ko da iyayensu ne. Kaga magana ta gare. Sau da aka yi sa aka ba mu misali da Annabi Ibrahim, ya yayi da iyayen nasa su gane Allah sun ƙi, aka haɗa kai da su ma don a hallaka shi. Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, tunda iyayen na ba son Allah to bari in koma ga Allah gaba ɗaya.
سيهدي.
Ashe ba a barin Allah don iyaye, sai dai a bar iyaye domin Allah. Shi yasa Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴaƴansu, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, au ashiyartahum, ko danginsu. Wannan ba hadisin manzon Allah ba ne, aya ce ta Alqur'ani.
آية. الله أكبر.
To idan ka cimma wannan, me Allah ya ce mana aya ta gaba?
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina. Kaga waɗanda suka kiyaye waɗancan sharuɗa kenan. Allah ka samu na ciki. Allah zai kira ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawma, a yau ba ku da wani tsoro, wala antum tahzanuna, kuma ku ba masu yin bakin ciki ba ne. Malam, ka ji irin wannan albishir da Allah zai ma bayinsa a filin hisabi. Allah ka sa muna ciki. Allah zai ce ya ku bayina, babu tsoro gare ku a yau, kuma ba ku a bakin ciki. Kaga abubuwa guda biyu ɗin nan, domin idan ka rasa aljanna babu shakka mutum dai bakin ciki. Saboda haka duk abin da zai sa wai kai nadama babu shi. Kullum abu mai kyau zaka gani, ba za ka taɓa ganin sharri ba. Suwaye waɗanda suke dacewa da wannan albishir? Allah ya ce,
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah ya ce alladhina amanu bi ayatina, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Kaga sharadi na farko, kayi imani. To dan kayi imani bai tsaya ba. Wa kanu muslimina, kuma sun kasance masu miƙa kawunansu, suna miƙa kawunansu. Saboda haka idan annabi ya ce a yi, sai su ba da kai. Shine ake nufi da musulmi. Me Allah yake ce musu?
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allah yana cewa udkhulul jannata, ku je ku shiga gidan aljanna, antum wa azwajukum, da ku da matanku. Allah, Allah ka samu na ciki.
آمين.
Sai Allah ya ce tuhbaruna, wato ana muku ɗawainiya, wanda shine alhibba, kalman al tuhbaruna min alhuburi wa huwa husnul hay'a, wato za a muku goma na arziki da Hausa, shine tahbir yanda kalmar ta zo a Larabci, kamar yadda Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a cikin Adwa'ul Bayan da yake fassara ayin, ya ce aqwalul ulama fi raji'a ila shay'in wahidin. Me Allah yake nufi da yake cewa ku shiga aljanna da ku da matanku tuhbarun? Me ake nufi? To kusan mafi yawan malaman tafsiri suna cewa ni'ima ce mara iyaka. Wato ni'imar da, kamar misali yadda muka ba da misali da Hausa, a ce wane ai da ya zo an mar goma na arziki. Ai goma na arziki ba wai abubuwa guda 10 aka ƙirga aka bashi ba.
Wato ni'ima ce da ba ta da iyaka. Shine Bahaushe ke cewa goma na arziki. To Balarabe kuma sai kawo kalmar alhuburu. Shi yasa sai Allah ya ce tuhbarun, za ku shiga aljanna, tukramuna bi a'zami anwa'il ikram, za a daraja ku da mafi girman nau'in daraja wanda ɗan adam bai taɓa sani ba a rayuwarsa. Saboda ka sa ni'imar lahira ba a haɗa ta da duniya. Me Allah ya ce a gaba?
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Allah ya ce yutafu alaihim bisihafin, ana zagaye wajen yan aljanna, bisihafin jam'u sahfa, da manyan daro, domin asali sahfa shine alqas'atul wasi'a, ta yadda malaman tafsiri suka bayyana. Asali a zamanin Annabi idan aka ce as-sahfa ana nufin daro. Daro ya fi kwano, daro yana da faɗi wanda za a sa abinci mai yawa a ciki. Amma idan an ce kwano zai zama abincin ba mamaki mutum ɗaya zai ishe shi. Amma su ana zagaya su ne da manyan kwanuka min zahabin, waɗannan kwanukan na zinari, wa akwabin, ga kofuna, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu. Sai Allah ya dunkula bayani, cikin aljanna akwai duk abin da rayuka ke sha'awa. Magana ta ƙare. Don wani zai ɗauka kamar da aljanna mafarki ne, sai Allah ya ce duk abin da ranka yake so akwai shi a aljanna. Wa talazzul a'yun, duk abin da ido ke jin daɗin gani akwai shi a aljanna. To babban abu ma shine Allah yake ce ma ‘yan aljanna wa antum fiha khalidun, kuma ku masu dawwama ne a cikin gidan aljanna. Sai ya ce me?
وتلك الجنة التي أنتم وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Uristumuha. To Allah yake gaya ma ‘yan aljanna wa tilkal jannatu, kun ga wannan aljannan allati uristumuha, wanda aka bar muku gadon ta saboda babu ranar fita, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka zama kuna aikatawa ne a duniya. Kaga kenan me yasa ka samu aljanna? Aikinka. Don haka ka daina wani tunanin aljanna ta mai rabo ne, a'a, ta mai aiki ne. Aljanna ta mai aiki ne. Suna shiga aljanna sai da Allah ya faɗa musu tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Don haka dole ne mu tashi mu kama aiki, Allah ka samu iya. Sai Allah ya ce
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
lakum fiha fakihatun, kuna da ƴaƴan itatuwan marmari. Allah ya ce kasiratun, masu ɗimbin yawa. To na duniya ma ba mu karkare su bare na aljanna. Sai Allah ya ce min ha ta'kuluna, za ku yi ta ci daga ciki. Kaga ana cewa min ha, wanda ke gwada ba mamaki ba za ma ka isa ga wani dan icen aljanna ba. Duk zaman ka a aljanna din, duk zaman da za ka yi aljanna akwai dan icen da ba za ma ka isa gare shi ba. Domin Allah ya ce kasiratun min ha ta'kulun, bai ce za ku ci gaba ɗaya ba, min ha. Kaga ni'ima ce ta ko ina wanda Allah Maɗaukaki ya sanya a gidan aljanna. Allah ka sa mu komar mu kenan. To bayan Allah ya faɗi wannan sai kuma ɗaya gefen me Allah ya ce?
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Innal mujrimina fi azabi jahannam, lallai masu laifi suna cikin azabar jahannama, khaliduna, kuma a nan suke dawwama. Abinda za mu lura da Allah ya tashi bayani a nan bai ce kafirai ba, ya ce wane? Masu laifi. To kalmar al-khulud ta takaita ne ga wanda ya mutu yana shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wannan kalma ta al-mujrim da ya zo a nan, Allah ya kawo ta a suratu Taha aya ta 74, inda Allah madaukake yake cewa innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Kaga wancan kalma ko? Innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Anan fa innal mujrimina. A can suratu Taha fa Allah ya ce fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la Yahya. Duk wanda ya tafi ga Allah yana da laifi, to jahannama zai samu. In ya shiga jahannama babu mutuwa babu rayuwa. Saboda haka abin da Allah yake cewa innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun, kaga da ya ce khalidun yana nufin la yamutuna fiha, ba za su mutu a cikin wutar ba, sannan kuma za su samu rayuwa mai nagarta ba. Me kuma Allah ya ce a gaba?
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Allah ya ce la yufattaru anhum, ba a sassauta musu. La haula wala quwwata illa billah. La yufattaru ma'anansa la yukhaffafu anhu, babu sassauci ga waɗanda suka shiga wuta. Sai Allah ya ce hum fihi mublisun, kuma su ɗin ma a cikin jahannama ɗin sun yanke tsammani. Shine ma'anan mublisuna, yani ayisun. Kamar misali a suratul Isra'i aya ta 97 Allah ya ce ma'awahum jahannama, sai ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk sa'ilin da wutan ta tasamma nutsuwa, rage rage zafi, Allah ya ce sai mu ƙara ruruta ta. Shi yasa wannan ayat take fassara wancan, don wancan ayat tana nuna wutan sai ta lafa sannan za a sake hurawa. Amma a wannan ayar fa sai Allah ya ce la yufattaru anhu, babu ƙaƙƙautawa ga 'yan wuta ta wajen azaba. Saboda ka babu sassauci har abada. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
To sai Allah ya kawo da zalunci ma kansa, ya ce wa ma zalamnahum, ba mu cuce su ba, walakin kanu an humu zalimin, sun kasance su ne azzaluman. Allah bai zalunce su ba, saboda bai zama in mutum ya shiga wuta dama ko dai ka zalunci Allah hakkinsa ko ka zalunci bayan Allah hakokinsu, ɗayan biyu ne. Saboda haka duk wanda ka ji an ce ya dawwama a wuta azzalumi ne, ko dai ya cuci dukiyar wani, ko ya zub da jinin wani, ko ya tozarta mutuncin wani, ko ya cuci Allah hakkinsa, shine yayi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Allah ya nuna cewar ba zalunci ya musu ba, kowa ka gan shi a wuta aikinsa ya kai shi. To da a ce mutum zai wa kansa hisabi daga duniya, ba mamaki zai iya gane kurakuransa har ma ya gyara. Allah ka samu iya gyarawa. Me Allah ya ce?
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa qalu, sai ‘yan wuta suka ce ya Maliku, ya kai Maliku. Maliku shine jagoran masu tsaron wuta gaba ɗaya, mala'ika ne wannan babu shakka, kamar da Allah ya kira sunansa a cikin Alkur'ani. Ya kai Maliku, liyaqdi alaina rabbuka, muna son mahaliccinka ya kashe mu, in ji ‘yan wuta. Idan aka ce yaqdi alaina, ya hukunta mu, wato ya hukunta mutuwa gare mu. Kaga da za su mutu ai da sun samu sauƙi ko? Kala sai shi Maliku ya ce innakum suna, ai ku masu tabbata ne a nan, ba maganan mutuwa. To wannan yana daga cikin bukatun ‘yan wuta. Allah ka saba mu ba ne. Kaga wannan buƙata guda ce. Akwai wani malami da ake kiransa Umar bin Abdulaziz bin Umar, wanda ya rubuta littafin da ya ban sha'awa, As'ilatu Ahlin Nar Yawmal Qiyama. Littafin kawai ya rubuta shi ne akan tambayoyin yan wuta, sai ya cicciro dalilai, sai ya rubuta littafi tambayoyin yan wuta a ranar tashin kiyama, ta dalilai da aka samu daga Alkur'ani. To idan ka dubi littafin da yake littafi ne ma, kaga bayani ne mai tsawon gaske. Amma a taƙaice ba wannan ne buƙatar 'yan wuta na farko ba wanda muka karanta a nan. Buƙatar 'yan wuta na farko suna gabatar da ita ne ga Allah. Ai kaga a nan sun gabatar da buƙatar ne ga Maliku, ko ya Maliku. To ba ita ce buƙatar farko ba. Abin da ya faru shine 'yan wuta buƙatar su ta fari suna gabatar da ita ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan gaskiya bayaninsa ya zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Na ɗaya misali suratul Mu'minun aya ta 107, rabbana akhrijna minha. Wannan ita ce buƙatar farko ta 'yan wuta. Ya Allah, ka fitar da mu daga wutan nan. Fa in udna, in muka sake, fa inna zalimuna, to lokacin mun tabbata azzalumai.
Wato Allah, wato suna neman Allah ya mai da su duniya, a dawo da su duniya, a fidda su daga wuta, a sake kawo su duniya. Idan a sake karɓan rayukansu, idan suka sake komawa lahira, sai aka samu sun koma kafirai, to ba shakka su ma sun yadda azzalumai ne. Ƙalabi amsar da Allah yake ba su, ihsa'u fiha. Lokacin da suka gabatar da wannan buƙatar ta farko ga Allah, sai Allah ya ce ihsa'u fiha, ku ƙara nisantar wutan. Wato ba magana fitowa ba ne, ku ƙara nutsewa a cikin wutan. Sai Allah ya ce wala tukallimuni, kar ku sake magana da ni, kar ku sake magana da ni. Allah zai gaya musu innahu kana fariqun min ibadi. Yanzu kun manta lokacin da ake duniya a kowace ɓangaren bayina waɗanda musulmai ne, ba dare ba rana addu'a suke, ya kuluna suna cewa rabbana amanna, ya Allah mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, Allah kai mana jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Kaga musulmai suna ta addu'a, Allah ka gafarta mana, Allah kai mana rahama. Saboda haka yasa musulmi sai tashi a lahira, Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Kuna jin musulmai na addu'a, fattakastumuhum sikhriyan, sai kuka ɗauke su abin raha, abin izgilanci, saboda haka kuna zolaya su. Ai kaman yanzu ne idan aka ce Ramadan ya tsaya, an shiga kwanaki 10 na ƙarshe, mutane musulmai duk wani mai son ya samu tsira zaka ga ya zabura, ko dai ibadar nafilfilu ko kuma tilawar alkur'ani ko zikirin Allah waɗannan kwanaki 10. Amma shi kafiri gani yake aikin banza ne. Yanzu akwai musulmin ma da yake ganin wannan tahajjudin shi ma shirme ne. Duk wannan ƙoƙari da musulmi yake ya kusanci Allah, za ce a shirme ne. Sai Allah ya ce fattakhastumuhum sukariya, kuka ɗauke su abin ba'a, abin izgili, hatta an saukum zikiri, har wannan yasa kuka manta da ni, wa kuntum minhum tadhakuna, har ma dariya kuke yin su. Saboda haka in an ga musulmi yana sallah, ita mai dariya. Sai Allah ya ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, hakurin da suka yi da ku to shi yasa yau na ba su aljanna, annahum humul faizun, su ne masu babban rabo. Kaga amsar da Allah ke ba ma yan wuta kenan. To ba ma nan kawai ba, in ka dawo ƙarshen suratul Buruj, ai Allah ya faɗi mai kamar haka: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yabhakun. Masu laifi a duniya suna dariyar masu imani, amma a lahira fa Allah ya ce masu imani za su yi dariyar kafirai. To in ka dawo suratu Ibrahim aya ta 44, nan ma Allah ya ba mu labarin wannan roƙon da ‘yan wuta za su yi mar. Allah ya ce wa anzirin nasa, ya kai Muhammad, ka yi gargaɗi ga mutane. Yawma ya'tihimul azabu, ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, a wannan ranan waɗanda suka yi zalunci za su dinga cewa rabbana akhirna, ya Allah ka jinkirta mana mana, ila ajalin qaribin, na ɗan lokaci ko da kurkusa ne. Wato suna cewa Allah ka taimaka ka mai da mu duniya ko da na sakan ɗaya ne. Domin idan ka san za ka zo duniya ka yi sakan ɗaya, ana baka numfashi sai ka ce astaghfirullah. To wallahi in ka yi istighfari kafin ranka ya fita, Allah zai gafarta ma. Shi yasa sun san garaɓasa na istighfari. Ka amsa, ka ba mu jinkiri ila ajalin qaribin, lokaci mafi mafi kankanta. Idan ka ba mu wannan, nujib da'awataka, za mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusula, kuma za mu bi manzanninka. Kaga abin da suke nema, kaga farkon buƙatar su ga Allah ne. A nan kuma suratu Ibrahim sai Allah ya ce awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal. Ina ce ku ne kuka ce ba abin da zai raba ku da bakar aqidar ku, ba abin da zai raba ku da bakar aqidar ku a duniya, ba ku ba ne. Wa sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum, kun zauna a mazaunin waɗanda sun cuci kawunan su, kun zauna a mazaunin azzalumai. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, ya bayyana gare ku yanda muka yi ma azzalumai. Wa darabna lakum al-amsala, mun buga muku misalai daban-daban. Kaga nan ma Allah ya ba mu labarin magana da yake da 'yan wuta.
Sannan kuma in ka dawo Suratu Fatir, aya ta 36 zuwa da 7, Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafurce, lahum naru jahannam, za su samu ta jahannam. Sai Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu. La yuqda, ba za a hukunta mutuwa gare su ba, bare su mutu din. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu wani abu na azabar wuta din ba. Sai Allah ya ce kazalika najzi kulla kafur, haka muke saka ma duk wani kafiri. Sai Allah ya ba mu labarin yan wutan, ya ce wa hum yastarihuna fiha, a cikin wutan suna kururuwa. Kaga yanda ma suke kiran Allah ba a hankali ba ne, suna daga murya, rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, na'mal salihan, za mu yi aikin ƙwarai, gairar ladhi kunna na'mal, sabanin wanda da muka yi a rayuwarmu. To nan kuma ce amsa ya ba su? Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum, ashe ba mu ba ku tsawon rai ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, wanda ya ishi mai tunani yayi tunani. Mutumin da aka ba shekara 60 a duniya bai taɓa tunanin akwai mahaliccinsa ba, to wani uzuri zai ba mu Allah a lahira? Shekara 60 baka taɓa tunanin mahaliccinka yana da haƙƙi a kanka ba, baka taɓa tunanin akwai abin da ake so da kai kai a wannan rayuwar ba. Allah yake cewa ban ba ku tsawon rai wanda ya ishi mai hankali ya tunani ba, wannan ma bai isa ba. Waje a kuma naziru, mai gargaɗi ya zo gare ku, masu wa'azi sun faɗa. To kaga buƙatar su dai Allah bai amsa ba. Sai Allah ya ce fazuku, ku ci gaba da ɗanɗana azaba. Sai Allah ya ce fama lizzalimina min nasir, azzalumai fa ba su da wani mai taimako. In ka dawo Suratu Sajda, aya ta 12, Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, da za ka ga masu laifi yanda suka sun koyar da kawunan su gaban Allah. Me suke ce ma Allah? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah, mun gani mun ji. Kaga kenan a yau dai mun ji mun gani, babu ko shakka babu addini in ba Islam ba. Abinda muke so da kai, farji ina kame da mu duniya, na'mal salihan, za mu yi aikin ƙwarai, inna muqinuna, a yau muna da imani mai ƙarfi, shine yaqini, inna muqinun. Sai Allah ya ce walau shi ina la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun so ai ba za mu a samu kafiri ba a duniya, ba za a samu kafiri ba, da Allah zai ba mu kowane rai shiriya. Walakin haqqal qawlu minni, Allah ya ce to amma na riga na yi wani alkawari, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na makare wutar jahannama da mutane, sai na makare aljanna da mutane gaba ɗaya. Sai Allah ya ce musu fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum haza, tunda kun yi watsi da haduwar da za ku yi da Allah na wannan ranar, inna nasinakum, mu ma mun yi watsi da ku. Kaji abin da Allah ya faɗa, aljaza'u min jinsil amal, wanda ya watsi da Allah a duniya sai Allah ya watsar da shi a kiyama. Wa zuqu azabal khuldi, kuma ku ɗanɗana azaba ta dawwama. Kaga kenan dan ma a nuna musu babu ranar fita. Sai Allah ya ce bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka aikata. To in ka dubi waɗannan ayoyi kawai da muka karanta, kai ka san dai sun nace ga Allah, sun yi ta kiran Allah, ya Allah ya ba su amsa cewa babu yadda za a yi a amsa musu. To da suka yanke tsammani, shine Allah ya ba mu labari a Suratul A'raf aya ta 53. In ka je Suratul A'raf, Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu. Waɗanda suka yi watsi da Alƙur'ani a duniya, za ka ji suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lallai manzannin mahaliccinmu sun zo da gaskiya. To dama sun kira Allah, Allah ya ce ba zai ma amsa saurare su ba. To sai su ringa tunanin tunda musulmai sun samu masu cetonsu an fidda su daga wuta, yanzu kuma su fara tunanin to fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, ko mu ma dai za mu samu masu ceton ne waɗanda za su cece mu, aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, ko kuma ta yiwu nan gaba a mana alfarma a mai da mu duniya mu sake aiki ba irin wanda muka yi a da ba.
Shine sai Allah ya cika magana da cewa qad khasiru anfusahum, sun yi hasaran rayukansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkiro wannan ya riga ya bace gare su, yanzu ba sa ganin shi. Kaga kenan ya nuna cewar abinda duk suka kirkiro na ƙarya a ranar tashin kiyama baya tasiri. Allah ka tsare mu. So kaga wannan buƙatar farko, abinda Alkur'ani ya nuna mana, buƙatar da 'yan wuta suke da ita na farko ga Allah ne. To sai buƙata ta biyu fa. Bukata ta biyu, tunda Allah bai biya musu ba, wannan bayaninsa ya zo a Suratu Gafir, yana aya ta 49. Allah ya ce wa qala alladhina fin nari, waɗanda suke cikin wuta za su yi magana ga waye? Li khazanati jahannama, za su yi magana ga masu adanar jahannama, don ita jahannama tana da masu hidima gare ta. Akwai mala'iku da Allah ya halitta, su suke kulawa da ita, suke ɗawainiya da ita. Kaga kenan idan aka ce khazana ana nufin quwamuha, ba mutum ba mala'ika ɗaya ba, mala'iku ne suke hidimar jahannama kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar mana. Saboda haka za su ce ma masu hidiman jahannama, ud'u rabbakum, ku taimaka ku kira Allah mahaliccinku, yukhaffif anna yawman min al'azabi, ya sassauta mana rana ɗaya tak na azaba. Kaga kenan sun tabbata addu'a su ba za ta ci ba. Shi yasa suke cewa masu tsaron wutan, ku kira Allah da kuke ma aiki ya sassauta mana rana ɗaya na azaba. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce ahlul jahannam yaquluna li khazanatiha istighasan bi istighasatan bihim min azimi ma hum fihi min albala'i. Saboda haka suna neman agaji da mala'ikun da suke tsaron wuta, suna tawassuli da waɗannan mala'iku su kira Allah, raja'a an yajidu min indihim farajan, suna tsammani ko za su iya samun ɗan sauƙi idan sun fita gefen ma'aikatan wutan jahannama. Ce ud'u rabbakum lana yukhaffif anna yawman wahidan, ku roƙa mana Allah ya sassauta mana azabar rana ɗaya kuro. Wato an aka ce rana ɗaya, ita jahannama ba ta da 24 hours, bare ka ce akwai dare akwai rana. Abinda suke nufi, a mana sauƙin azaba gwargwadon tsawon azaban da bai wuce na kwana ɗaya ba. Kaga kenan suna neman ma sassaucin mafi ƙanƙanta, ba sai a sassauta musu azaba na sati guda, na wata guda, na shekara guda, a'a, na kwana ɗaya kuro, saboda tsabar azaba jahannama. Allah ka raba mu da ita. Qalu, sai mala'ikun za su ce, awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Kaji masu aikin jahannama ba irin na duniya ba ne da zaka ba su cin hanci. A'a, babu wannan. Ku roƙa mana, a ce sai su ce musu, shin a duniya manzanninku sun zo muku? Za su ce eh, sun zo. Da suka zo, sun zo da mu'jiza? In ji mala'ikun. Eh, sun zo da mu'jiza. Ha, to ta wurin kai kuka kibin su. Shi yasa kalu ba za su ce ƙwarai ko sun zo da mu'jiza. Kalu, sai mala'ikun su ce, inna la nad'u lakum, ba za mu yi muku addu'a ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Ku roƙa makawunan ku, ku za ku yi makawunan ku.
فادعوا.
Shi yasa ya ce fad'u, ku roƙa makawunan ku, mu ba za mu muku addu'a ba. Haka mala'iku za su ce. Saboda me? Saboda idan annabi zai zo da mu'jiza, kafiri ya ƙi shi, to wani uzuri zai ba mu Allah a kiyama?
Babu.
Da ma annabin ya taho tsurarsa ne kawai da baki ya ce ni annabi ne, bare kuma annabawan nan duka sun zo da mu'jizozi. Saboda ka yi sa mala'ikun da ke tsaron jahannama ba su yarda ba, suka yi ce musu ku yi addu'an. Saboda ka shine sai Allah ya kawo ƙarshen wannan magana, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ko ba ta zama face cikin bata. Eh, Allah yana amsa addu'ar kafiri amma a duniya. A lahira Allah bai amsa addu'ar kafiri. Shi yasa aka ce wa ma du'a'ul kafirina yawmal qiyama illa fi dalal. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud da yake cewa law anna ahla jahannama wa'idu yawman min abadin aw adadi ayyamid dunya. Kaga wannan abin da suka roƙa, Abdullah bin Mas'ud ya ce da kuwa Allah zai musu alkawari, zai musu sauƙin rana ɗaya, da farin cikin da za su yi ya fi girma akan farin cikin da kafirai suka yi a zamansu na duniya.
Da dai za a rage musu azabar rana ɗaya kurum, murnar da za su yi ta fi murnar da ɗan adam ya yi a rayuwarsa gaba ɗaya, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud. Wannan yana cikin littafin Ibn Rajab da ya rubuta a Takhwif minan Nar, wanda Ibn Rajab yake cewa isnadin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ya inganta. To kaga buƙatar farko da 'yan wuta suke gabatarwa ma Allah ne, buƙata ta biyu ma ma'aikatan jahannama ne, sai buƙata ta uku ita ce wannan ayar da muka karanta, ya ce wa nadau ya Maliku. Kaga sun kira ma'aikatan wuta sun ba su amsa da ba su ji daɗi ba. To sai a ce to ai akwai shugaban ma'aikatan wutan gaba ɗaya, shine sai su kira shi, ya Maliku, tunda mun fahimci dai ko da rana guda ba za a sassauta mana ba, liyaqdi alaina rabbuka, lallai ne mahaliccinka ya hallaka mu, ya kashe mu, a hallaka mu gaba ɗaya shi ya fi mana. Ƙala sai Maliku ɗin ya ce musu innakum makisuna, ko kuma masu tabbata ne a cikin wuta, ba maganar fita. To kaga wannan ita ce buƙata na uku. An roƙi Allah ba a samu sauƙi ba, an roƙi ma'aikatan wuta babu sauƙi, an roƙi shugaban ma'aikatan wuta, ga amsar da ya bayar. To sai su je buƙatar su ta huɗu. Buƙatar su ta huɗu shine roƙon 'yan aljanna. Allah ya ba da labarinsa a Suratul A'raf aya ta 50, tunda sun tabbata za su dawwama a wuta makisun. Allah ya ba mu labari cewa nada ashabun nari ashabal janna, sai ‘yan wuta su kira ‘yan aljanna. Kaga kenan akwai wata hanyar sadarwa a tsakaninsu, babu wanda ya san yadda take sai mun tashi a kiyama, amma dai akwai hanyar sadarwa. ‘Yan wuta suna iya magana da ‘yan aljanna, ‘yan aljanna suna iya magana da ‘yan wuta, ‘yan aljanna suna iya ganin ‘yan wuta, amma ‘yan wuta ba su iya ganin ‘yan aljanna, saboda ganin ‘yan aljanna ni'ima ce, amma magana da su akwai hanyar sadarwa. Ba mamaki can ma akwai telefon ko wani abu dai wanda Allah ya kawo cikin sauƙi. To dai Allah ya ce ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna, me za su ce musu? An afido alaina min alma'i, don Allah ku yafo mana ruwa mana. Aw mimma razaqakumullahu, koko daga dai abin da Allah ya baku arziki, ko da mangwaro ne ka tsinka ka dan jeho min.
قد
Kaga nan kuma buƙatar su ta koma gurin wa? Gurin yan aljanna. To zaka ɗauka yan aljanna suna da tausayi, za su ba su, wallahi ba za su bayar ba, kuma ko ni ne ba zan san maka ruwan ba.
الله أكبر.
Saboda haka ya ce ƙalu, ga amsar yan aljanna, kaga ba ni kaɗai ba ne, inna Allaha harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta da ruwa da abincin aljanna makafirai. Saboda haka duk yan aljanna za su ce Allah ya haramta makafirai, kaga ba wanda zai ba su. Alladhina takhazu dinahum lahwan wa la'iba, waɗanda suka riƙe addinin su abin shagali, abin wasa. Me Allah ya ce? Wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Sai Allah ya ce fal yawma nansahum, yau za mu watsar da su, kama nasu liqa a yawmihim haza, kamar yadda suka yi watsi da wancan haduwar wancan ranan, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma gardama da suka yi ta yi game da ayoyinmu. Saboda ka sa annabi yake gargaɗin mu game da kiyama. Allah ka samu iya ɗaukan hatara. A suratu Sajida aya ta 14 zuwa 15, Allah yake ce musu fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum, ku ɗanɗana azabar wuta, mun yi watsi da ku a wannan ranan kamar yadda kuka yi watsi da mu a duniya. Saboda ka maganar rahamar Allah ga wanda ya shiga wuta, mai dawwama a wuta, wannan babu ita. Wa zuqu azabal khuldi, kuma ku ɗanɗana azabar dawwama. Kaga an ce dawwama, saboda ka babu ranar fita. Bima kuntum ta'maluna, nan kuma saboda abin da kuka aikata. Kaga abin da ka aikata yake kai ka aljanna, abin da ka aikata yake kai ka wuta. Allahumma ajirna min azabin nar. Me Allah ya ce a gaba?
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawan ku masu ƙin gaskiyan ne.
Allah ka saba mu ba ne. Am abramu amran.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Allah ya ce am abramu amran, ko dai sun zartar da wani al'amari ne, saboda akan ce kafirai suna haɗuwa su tattauna a kukkulla makirci ga musulunci. Sai Allah ya ce inna mubrimuna, mu ma masu zartar da al'amari ne. Idan kafirai yakiduna bihil haqqa wa ahlahu, suna ƙoƙarin ƙulla makirci ga musulunci da musulmai, kaga kenan bayan ƙiyayyar zuciya bata tsaya ba, sai an yi ta mitin yanda za a gurgunta musulunci, yanda za a cutar da musulmai. Sai Allah ya ce fa inna mubrimuna, mu ma masu zartar da namu umarnin ne. Saboda haka kafiri yana kulla makirci, Allah yana shirya mayar da makircin ya koma kan shi. Wannan kaman albishi ne ga musulmai, Allah zai mana kariya a tsawon rayuwarmu. Sai ya ce
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am yahsabuna, koko suna tsammani Allah na anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ba ma jin sirrin da suke yi, ba ma jin ganawar da suke yi. Wallahi duk inda ka keɓe kuna tattaunawa da wani, Allah yana ji, ya sani. Sai Allah ya ce bala, ƙwarai kuwa, bayan mun sani ma, wa rusuluna ladaihim yaktubuna, akwai manzanninmu waɗanda suke tare da su suna rubuta duk abin da aka tattauna. Saboda haka mala'iku na nan suna rubuta duk kulle-kullen da ake na makirci, yadda za a cutar da addini ko musulmai. Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad:
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
To wannan kamar wato magana ce ta ƙarshe ga mutanen Makka, don suke cewa Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, in kana lirrahmani waladun, idan dai mai rahama yana da ɗa, ya tabbata yana da ɗa, bi burhanin sahihin, a kawo hujja ingantacciya in gani cewar Allah yana da ɗa, to ka gaya musu fa ana awwalul abidi, ni ne na farkon masu bautan shi. Ka gaya musu ni ne na farko. Kaga kenan manzon Allah ba mai kin gaskiya ba ne. Ashe abin da aya take karantar da mu, shi musulmi yana bin hujja ne, kuma babu ko shakka Allah ba shi da ɗa. Amma da a ce za a kawo hujjar da ta nuna cewar Allah yana da ɗa, hujja ingantacciya, da musulmi zai bi ta, saboda dama shi Annabi Muhammad mai bin gaskiya ne. To amma wannan ayar idan baka fahimce ta ba, dan ana cewa at-ta'aliqu bi sharti shine a alakanta magana da sharadi ala imkanil mashruti, akan yiwuwar aukuwan abin da aka yi wa sharadi, amma alhali ba zai aukun ba. Allah yakan ba da irin wannan bayani a cikin Alkur'ani, ya faɗi magana alhali Allah ya san ba zai faru ba. So amma sai ya faɗa saboda ya nuna maka gaskiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misalinsa shine inda Allah ke cewa wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika. Muhammadu, idan kana shakkan abin da muka baka, ka tambayi waɗanda aka ba su littafai kafin zuwanka. Ai kaga annabi bai taɓa yin shakkan ba. La yumkin an ya shukka, manzon Allah ba zai taɓa yin shakka ba, amma Allah ya kawo haka. Sannan kuma misali inda Allah ke cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da sama da ƙasa tana da wani abun bauta banda Allah, to da sama da ƙasa sun lalace. To ai kaga babu abun bauta. Saboda haka an yi misali ne da wani sharaɗi wanda ba lalle ba ne aukuwansa. Saboda haka da Allah ya kawo bayanin nan, sai nan take Allah ya ce subhana rabbi samawati.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda yake kulawa da sama, samawati sammai, subhana rabbi samawati, tsarki ya tabbata ga mai kulawa da sammai, wal ardi da mai kulawa da ƙasa, rabbil arshi mai kulawa da al'arshi, amma yasifun. Allah ya fi abin da kafirai ke siffantawa gare shi. Saboda haka Allah ba shi da ɗa. Sai ya ce
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fadarhum, ka ƙyale su, ya huɗu Sai ta kutsawa ga shagali, wa yal'abu, suna wasa. Don kafiri ya ɗauka duniya wurin shagalta ne kawai, a je a buɗe ido, a yi walwala. Allah ya ce to ba su yi ta wannan hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har dai su gamu da wannan yinin da ake musu alkawarin zuwansa, shine kiyama. Allah ka sauke mana tashi a wannan rana. Sai Allah ya ce
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, Allah shine fa abin bauta a sama, wa fil ardi ilahun, kuma abin bauta a ƙasa. Kar ka ɗauka wai a nan ne kawai muke ibada, kamar da ma manzon Allah ya nuna, ai babu inda ma ake bautar Allah kamar sararin samaniya. To a saman Allah dai ake bauta, a ƙasan ma babu wanda ya cancanta a bauta mu face Allah. Wa huwa al-hakimul alim, Allah shine mai hikima, Allah masani ne. Yace wa tabarakallazi lahu mulku samawati
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما
wa indahu
وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
wa tabarakallazi lahu mulku samawati wal ardi. Allah ya ce albarka ta tabbata ga wanda mulkin sammai da ƙasa ke hannunsa. Saboda ka duk abin da kake in kana neman alkhairi sai dai ka koma gurin Allah. Shine ma'anan tabarakallazi lahu, albarka tana gare shi, shi ya mallaki duk abin da ke sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wa indahu ilmu sa'ati, kuma ilimin yaushe ƙarshen duniya yake yana wurin Allah shi kadai, wa ilaihi turja'una, kuma ga Allah ake ta mai da ku. Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wala yamliku
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Ai kaga ɗazu cikin bayaninmu ‘yan wuta suke cewa shin ko za mu samu wasu masu ceto da za su cece mu? Shine sai Allah ya ba da amsa nan. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi, duk waɗanda suka bauta ma wani Allah ba sa samun ash-shafa'a, ba sa samun ceto a kiyama. Saboda ka duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, wallahi kada ya tsammanin akwai wanda zai ceto gare shi. Waye wanda ke samun ceto? Illa man shahida bil haqqi, wanda ya furta kalmar shahada da gaske, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Ba wannan kawai ba, wahum ya'lamuna, kuma sun san ma'anar shi. Kaga bayan kayi kalmar shahada ka san ma'anarta, to babu shakka duk laifin da kai in dai ka mutu da kalmar shahada ana fatan za ka samu ceto a kiyama. Sai Allah ya ce
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
wa la in sa'altahum, da za ka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Larabawa, saboda larabawa sun yarda akwai Allah kuma sun gaskanta shi babu shakka. Shine sai Allah ya ce fa anna yufakun, to ta yaya ake raba ku da Allah? Kun riga kun san Allah, ya kuka yadda har shedan ya raba ku da Allah? Wa qilihi ya rabbi.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Shi ne Allah ya kawo kukan Annabi Muhammad a ƙarshen suratu Zukhruf. Dan suratu Zukhruf sura ce da Allah ya saukar da ita a Makka, kuma take warware matsaloli na mutanen Makka. Duk wata shubha da suke da ita za ka samu manyan damuwarsu Allah ya warware a cikin wannan sura. To sai duk da irin bayanin da manzon Allah ya yi mutanen Makka, sai annabi ya kai ƙara ga Allah. Da aka ce ƙilihi ko ƙilahu, asali da larabci da aka ce alƙaulu wal ƙilu wal ƙalu, waɗannan kalmomi guda uku bi ma'ana wahidun. Saboda haka misali ka ce wa ƙilihi wa ƙauluhu, duk ma'anarsu ɗaya ne. Wato ƙaulu Muhammadin ya rabbi inna ha'ula'i qaumun la yu'minun.
صلى الله عليه وسلم.
Amma saboda balagan alqur'ani sai Allah ya ce wa ƙilihi, Amma da shi da alƙaulu da alƙilu da alƙalu duk ma'ana guda ne. Wato annabi ya kai ƙara wurin Allah, duk irin bayanin da surorin nan suka zo da shi na warware mushkiloli na tauhidi, manzon Allah ya ce inna haula'i, kaga waɗannan mutanen Makkan, qaumun la yu'minun, mutane waɗanda ba su imani, sun ki imani. Me Allah ya ce mar?
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون.
To sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam fasfah anhum, ka kauda kai gare su. Allah ya ce ma, kaga annabi yana kai kukansa duk da irin wa'azin da aka kawo a wannan sura, amma kuma ga mutanen nan kafircewa suke. Sai Allah ya ce fasfah anhum. Asali da larabci as-safhu shine al-i'rab anil muznibi, wato ka kauda kai ga mutumin da ya maka laifi. Sai ya ce wa qul salam, kuma ka faɗi kalma ta sulhu. Shine qul salam, ba wai ka riƙa yi musu sallama ba. Wa qul salam bi ma'ana salimtum minna fala nujibukum bi su'in, ba za mu cutar da ku ba duk da dai ba ku yarda da abin da muka zo da shi ba. Sai Allah ya ce ka bi su a hankali. Me yasa Allah ya ce ya kau da kai gare su? Sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da a hankali za su san Allah. Kuma gaskiya ne, yanzu zaka je Makka ne kaga kafiri? Kaga babu. Ko zaka je Madina kaga kafiri?
Babu.
Bare kuma a ce maka jinin manzon Allah abu ne wanda ba zai yiwu ba.
Sallallahu alaihi Babu.
To Allah ya san gaba, shi yasa ya ce ma Annabi Muhammad fasfah anhum, ka kauda kai gare su, wa qul salam, ka riƙa faɗin magana ta zaman lafiya, ba magana da za ta sa a yi faɗa ba. Sai Allah ya masa albishir ya ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su samu ilimi bayan jahilcin da suke da shi a da. In ka dubi wannan sura za ka ga sai da Allah ya maimaita kalmar Ar-Rahman, an ce ya kai kamar guri bakwai, saboda a nuna ma Balarabe rahamaniyar Allah ta aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da har kusan ƙarshen suran nan haka Allah Maɗaukaki ya dinga kawowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada amin da muka dace da faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.